Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Ina ƙara miƙa godiyata ga Ubangijina mai kowa mai komai. Bisa ikonka da isarka da hikimarka da baiwarka da kake yi wa ɗan adam. Har gashi ne ma ka bani baiwa har nake yin yunƙurin da yake nishaɗantar da al'umma. Na gode wa Allah, Allah ya ƙara taimaka mana bisa niyyarmu ta alheri. Dare ɗaya, littafi na ƙarshe, littafin Hadiza Salisu Sharif. Kalmar ƙarshe Daɗi ya ji yayin da Nur ta yi shigewarta cikin gida. Muhammad ya dafe ƙirjinsa wadda zuciyarsa take bugawa, ya jingina da bango saboda ganin yana zamewa a hankali yake so ya zauna don kada ya faɗi. Dadi ya ƙariso da sauri ya tare shi saboda tuna abin da likita ya faɗa, muddin aka bar shi ya faɗuwa na gaba to zai iya samun matsalar shanyewar rabin jiki. Haba Muhammad, ya kake so ka rinƙa wasa da rayuwarka ne? Ya ce Daɗi, ya zan yi da rayuwata? Nur ta ce ta tsayar da miji ba ta sona, saboda haka ne kake neman halakar da kanka da rayuwarka? To ni ne uban Nur, kuma babu wadda zan bata. Kada ka sake mata maganan komai daga yau, ka ƙyale ta. Na baka Nur, ka je ka shirya, nan da sati 2 zan ɗaura muku aure. Ai bai san san da ya watsake ya fara zuba wa Daɗi godiya ba. Nur kuwa tana shiga ɗakinta ta je ta tuje kwalliyar da ta yi gaba ɗaya, ta fasa zuwa ko ina ma, tunda dai Muhammad baya so ta je. Ba za ta iya tsallake umarninsa ba, amma kuma dai ba ta jin za ta haƙura ta aure shi. Wai me yasa ta yi wa Muhammad haka ne? Abin da ta daɗe tana zaman jira yau ta samu, amma ta kasa karɓansa hannu bibbiyu, sai ma watsa masa ƙasa a ido da ta yi. Me yasa ta yi wa Muhammad haka ne kam? Ya rage gare ki. Ta daɗe tana jiran wannan kalmar daga bakin Muhammad, gashi yau ya furta mata, me yasa ba za ta amince ba? Wata zuciyar ta ce, to me zaki da Muhammad ɗin ma, mutumin da ya sadaukar da soyayyarsa ga wata daban ‘yar uwansa? Ai yaudara ce wannan. Sau nawa tana ganin su da Salima suna taɓa junansu, abin da babu kyau, ko da yake yanzu yawancin samari da 'yan mata na wannan zamani namu suna ganin haka wayewa ne, ba su san kuma haka babban kuskure ne da ɓata ba. Ita ba za ta auri mayaudari ba, don haka za ta sa Yasir kawai ya fito a yi magana, don ma ta yi saurin yi wa kanta rigakafi. Dadi kuwa yana shiga cikin gida ya ce wa ce, kin ji abin da Nur ta yi wa Muhammad? Me ta yi masa? Wai ba ta son shi, ta tsayar da miji. Tafiyar ta ta bar shi a wajen yana ƙoƙarin faɗuwa, na isa na tare shi da sauri. Mami ta ce, wallahi Daɗi, maganin ta kawai za mu yi. Mu aura mata Muhammad ɗin kawai. Kar ma ka ce wai zaka bi ta a hankali ko a bi zaɓinta, ba zai yiwu ba. Ya ce, af, ƙyale ni da ita kawai. Har ma sai na gaya mata wani abu ne? Ai na riga na gaya Muhammad cewar na ba shi ita, sati 2 nan masu zuwa zan ɗaura musu aure. Mami ta ce shi kenan, tunda mu shi muka sani, ko bayan ranmu mun tabbata zai riƙe mana ita amana. To yaushe ma za mu haɗa ta da wani wadda suka haɗu a makaranta ba mu zauna da shi mun san halinsa ya yake ba? Dadi ya ce ita ta san haka, tana shirin ƙuruciyanta, ai ba za ta gane haka ba. In an jima zan fita na je gidan yayan nawa na ga Alhaji Aminu mu yi magana. Zan ba wa Muhammad gudumawa ta ya tafi gida ya je fara shirye-shiryensa, ya turo mana da kuɗin neman aure kaɗai. Mami ta ce shikenan, Allah ya sa a yi da mu, Allah ya tabbatar da alheri, suka amsa da amin. Alhaji Mansur ya kiran Muhammad ya ba shi naira miliyan 2, ya ce zai yi shirye-shiryen aure, nashi gudumawar kenan da zai basa. Muhammad ya rasa bakin godiya sai kuka kawai ya sa wa Daɗi, shi ba kyautar kuɗin ne ma ya bashi da ya bashi ya sa shi kuka ba, a'a, Nur ɗin da aka bashi ta kusa zama tashi shi ya sa ya rungume Daɗi yana kukan daɗi. A ranar Muhammad ya tafi Kano don gaya wa iyayensa wannan abin farin ciki. Daɗi bai hana shi ba, don kawai ya ga zumuɗi da murnan da yake. Yana jirowa a garin Kano ya isa gida zube wa iyayensa abin arziki da Alhaji ya masa. Tuni inna ta hauren gaɗa guda tare da sanya albarka. Umma da Abba ko sun rasa bakin magana saboda alherin da ake yi musu, mutanen nan ya isa a yi bayani. Hassana da Usaina da Ahmad kuwa suka sake raina kansu don sun san yanzu za a binciki gidansu. Idan za a binciki gidansu gaba ɗaya ciki da waje ba za a fidda ko miliyan 1 ba. Amma gashi waɗannan da suke ganin kuɗi ba komai ba sun bashi naira miliyan 2 a matsayin gudumawansu, ga kyautar miliyoyi wadda baya ji a jikinsa.
Ba za ma su iya ɗaukar kai ba, kai ko girman kai ma ai ba su isa ma su yi ba. Mutanen da ba sa ƙyashin yi wa kowa alheri, ko zakka ake bayarwa haka suke bayarwa a dunƙule, yadda kai ma nan da wata shekara za ka iya fitar da ninkinta ka bayar. Abba ya ce, yanzu ya kuke ganin za a yi da wannan kuɗin? Masha Allah. Muhammad ya ce, to ku ɗauki abin da za ku ɗauka kai da Umma da Inna, ragowar duk ku kashe wa Nur ta inda duk kuka sani. Domin ni ina da kuɗi, ina da halin da zan yi komai. Umma ta ce, gaskiya ne, saboda ƙarancin mutanen nan bai kamata a yi musu abu na karanta ba, dole ne mu saki jiki a yi musu bajinta. Abba ya ce, gaskiya ne, yanzu wannan miliyan 2 a cire 200,000 a kai kuɗin aure, a ɗauki 100,000 a ciki ita ce na sa albarka, 1,700,000 ɗin kuma Umma ki tashi ki tafi Dubai ki je ki haɗo mata kayan lefe na zamani wadda ake yi da su. Umma ta ce hakan yayi. Abba ya ce abin da ya rage kuma sai mu ƙarisa mu ɗan sa a aljihunmu, ni dama na gama tawa tun daga fili nan na baka, to Allah ya nufa yau za ka yi aure, to sai ka gina kawai. Sati 2 fa suka ce. Abba ya ce ba matsala. Umma ta ce to ai kai kam kayi saura, ni ma matsayina na uwa na san bajintar da zan yi. Muhammad kuwa sai washe baki yake yana ganin shirin da aka yi wa Nur ya yi masa daidai. Wannan 100,000 da Abba ya ɗauka ya ba wa Hassana da Usaina da Ahmad 10,000 10, 30 kenan, ya ba wa Inna 20,000, ya ba wa Umma ma 20,000, shi kuma ya ɗauki 30,000 ɗin. Suka ƙara sa wa al'amarin albarka da addu'a. Muhammad ya miƙe ya buɗe gidansa ya shiga ciki. Gida ne wadda aka yi mishi madaidaici, sai dai tsarin ginin na Turawa ne. Ya yi kyau ba kaɗan ba, ya sha fulawowi ta ko'ina, sai ƙamshin fulawa yake fita. Yana fitar da wani iska mai daɗin ƙamshi, yana bugo wani yana buga waya abinsa, yana yi musu bayanin yadda za a yi mishi yanayin fentin gidansa. Fari ƙal yake so don shi zai ƙara fito da kyawun gidan. Ya buɗe ta ƙofar gidan ya fita. Wato wani fili ne da Abba ya ajiye a jikin gidansu. Nan ne ya ba wa Muhammad tun da ya ga shi ne babban ɗansa. Muhammad ya fara aikin gidansa. Duk abin da aka ya tara na albashinsa sai da ya turo wa Abba. Shi ma kuma Abba sai da ya ɗauka daga nashi, har kuɗin nan nashi sai da suka ƙare, sai da suka shiga cikin aljihunsa ma. To fa sai da aljihunsa ma ya rame ya yi ƙasa, sannan ya ƙyale lamarin. Musamman wasu Turawa aka ba mu aikin ginin gidan, suka yi fasali mai kyau, shi yasa gidan ya tsaru ya ci kuɗi. Sai da aka huda ƙofa da za ka iya shiga ta gidansu, amma kuma makekin gate ɗin gidan nan ta nan kowa zai shiga. Ranar da ya koma Abuja ne ya je banki ya fitar da kuɗi ya kai wa mama miliyan 1, ya ce ta siyo masa sarƙoƙi na gwalagwalai. Ta ce ka yi abin kuwa a sa'a, don gashi ƙawata za ta tafi jibi, za ta tafi Saudiya, idan ta tafi sai ta siyo maka komai a Jidda don ya fi kyau da sauƙi. Muhammad ya share Nur ya fita daga harkanta, ko yaushe baya kula da ita, ko ya ci karo ta ci karo da shi sai ta ga fiskan shi a ɗaure tamkar wadda bai taɓa dariya ba, baya mata magana. Idan ta gaishe shi ma sai dai ya ɗauki kai ya wuce ta, ko amsa bai zai yi ba. Kamar dai bai san da ita a wajen ba. Abin kuma sai ya fara damunta, don ita ba za ta so su yi zaman gaba da shi ba. Abu fa tahowa yake yi ɓangare, sai shirye-shirye ake yi duka kowane ɓangare. Suna ta shirye-shiryen aure, amma babu wanda ya sanar ma ita Nur akan aurenta za a yi da wani. To gashi dai yau fa ta je wajen babanta. Duk lokacin da ta je wajen babanta sai dai ya ta mata nasiha da wa'azi wadda ya danganci zaman aure. Wannan kenan. Bata kawo komai a ranta ba, tun da dama ta san mahaifin nata mutum ne mai nasiha ba kaɗan ba da yawan nasihohi. Sai dai a koyaushe mama sai dai ta ɗauko mata wata mata, sai da ta ɗauko wata mata daga Sudan wadda ta zo ta riƙa mata dilka da halawa, tana goge mata fata, tana ƙara fito mata da asalin kyan fatarta. Ba a barinta ta fita ko da tsakar gida, sai dai a ɗaki kaɗai ake barinta. A nan ɗakin za ta yi sallah, ta yi wanka, komai sai dai a kawo mata, don ba a so wai kowa ya ganta sai ranar biki kawai a ga yadda ta canza. Su Yasira ƙawayenta su ne suka zo ranar, suka shiga wajenta, suka kule can cikin ɗaki suna hira, amma ba su mata wata magana ba.
So dai sun tambaye ta gyaran me ake mata ne haka? Ta ce aikin mama ne, wai sai ta ƙara fito mata da asalin kyanta. Ni dai kun ganni nan yau kwana 5 kenan an kulle ni a ɗakin nan, bana fita ko ina, wanka sai dai ne, ko tsakar gida ba a bari na na fita, abinci sai dai a kame. Wai sai ran da aka gama min zan fita, amma yau saura kwana 2 ai su bar ni na fita ko ma menene. Tunda sati ɗaya suka ce min dama. Suka ce haka ne, amma gaskiya fa kin yi kyau kuma matan ta iya, kin ganki kuwa sai ka ce wata Indiya. Eh, Indiya da kanta guda gaba ɗaya. Gaskiya kin ƙara kyau, suka ce mata. To mu dai bari mu tafi gida kada magariba ta yi. Ta ce ku yi haƙuri, babu damar fitowa bare na muku rakiya. Ta ce kai la, babu komai, kada ki damu, za mu tafi ai. Bata san su Yasira ma rabon katin aurenta suke yi da kuma anko ba wadda aka ba su duk ƙawayensu da suke Abuja da waɗanda ba su Abuja, sai da aka kai musu katin biki da kuma anko. Atamfa ne wadda aka shirya na gani na faɗa, daɗi kuwa shi yasa aka shiryo atamfan, yana ɗauke da hoton amarya da angonta Nur Muhammad. Su Yasira suna fitowa suka yi wa mami sallama suka wuce wajen Muhammad, suna isa suka same shi, suka masa lissafin abin da ya rage da abubuwan da za su yi da yadda za su shirya bikin nasu. Sai kaɗai ya ɗauka ya rubuta ya ce su je su yi komai a wadace, baya so a yi abu na karanta. Masha Allahu la quwwata illa billah. Ai kuwa sai da suka shirya biki na ƙasaita. Nur kuwa abin da ya fi damunta wannan gyara da ake mata, wayoyinta ma duk mama ta ƙwace. Koyaushe kuma sai dai a rinka kawo mata damammen wasu abubuwa da kuma madara da nono ana sa ta dole ta sha. Ga wani uban tsumi da ake ɗirka mata. Idan ta yi magana sai a ce mata maganin shawara ne. An kawo mata gwalagwalai wadda mama ta bata da sautu, gwalagwalai ne da suka amsa sunansu da English Gold da kuma kiran Dubai Gold da kuma Diamond Gold. Kai, abin da ba zai lissafu ba a bakina ne dan Hamza, dan haka na ja bakina na yi shiru. Su ne waɗanda aka siyo musu, aka siyo mata. Sai ₦500,000 ta bayar aka siyo mata wasu irin tafka-tafkan awarwaro guda 8. Ta ce gashi gudumawarta kenan, gudumawar mama. Lokacin da Muhammad ya kai wa Umma waɗannan sarƙoƙi, bakinta ya ƙi kuwa, abinda take so kenan harkan ƙarya da dukiya. Abinda take zuwa ta gani an kai an zuzuta na wasu, gashi yau ita za ta kai na ɗanta. Ai kuwa tara jama'a ta yi ana zuwa ganin lefe. Jakunkuna jakunkuna da aka shirya kuwa masu asali da tsada da kyau, sai da aka shirya saiti 12, guda 12, sai kuma ƙwaya biyu waɗanda suka fita daban, waɗanda su ne suka ƙunshi waɗansu abubuwa. Kayan da suke ciki ba za su lissafu ba a ɗan wannan ɗan littafi da kuma ɗan lokacin da na ɗauka don kawo muku labarin nan. Ba za su faɗu ba, sai mu kwana mu wuni ban gama ba. Dan a nan Umma ta zuba gudumawarta duk ta haɗa ta kawo wa ɗanta. Ai kuwa Umma ta haɗa gayya wajen kai lefen nan, domin aƙalla motoci ne aka ɗiba ba kaɗan ba na gani na faɗa, aka cika da jama'a aka ɗauki hanyar Abuja. Dan ni kaina bin Hamza ina irga mota sai da na gaji na ƙyale. Dan kai lefe. Gidan baban Nur aka wuce kai tsaye. Wasu isassun mata ne da kuma ƙasaitattun mata. An kashe wa 'yan kai kayan nan kuɗi, an shirya musu abubuwan bajinta da daɗi da burgewa da ƙayatarwa. Masha Allah. Kowa fa idan ya kalla ya san an kawo wa 'yar gata lefe. Kwanansu ɗaya a nan suka koma da kayan snack kala-kala da soyayyun kaji da dunkulallun kuɗaɗe masu tsabar yawa na tukwiti da kuma wasu katan-katan na lemuka da na suwan. Abin da ya fara ba wa Nur mamaki ganin yadda gidansu ya fara cika da jama'a, ga ƙawayenta da suke ta faman zuwa. Bata san me ya kawo ƙawayen nan nata ba, kuma ba su shigo wajenta ba, da zaran sun zo sai dai su wuce inda mami take ko kuma wurin mama. Dan mama kullum a gida take wuni. Mama sun je Kano, sun tafi Kano. An zuba wa Nur rantsatsin kaya tsadaddu daga ƙasar Italiya aka yi odar su kayan da za ta yi amfani da su. Dadi ya ɗauko Samir da Sabir daga makarantarsu a Madina don a yi biki da su, su ma bikin antinsu su sha shagali. Suna isowa gida antinsu suka fara nema, ko ummansu ba su nema ba. Suka yi ɗakin Nur da gudu suka faɗa jikinta suna murna suka rungume ta. Ta ɗago su, a'a 'Ya'yan Daɗi, me kuka zo yi ne? Ba hutu aka yi ba, me ya kawo ku? Suka ce Daɗi ne zai ɗauko mu, ya ce wai za a yi bikin antinmu, dole mu zo a yi da mu. Nan take sai ta sha jinin jikinta kamar daga sama sai ga Yasira ta shigo ɗakin. Nur ta tashi ta sha mota tana ware ido tare da cewa, wani irin munafurci kuke shiryawa yau? Sai kin faɗa min. Cikin rashin damuwa Yasira ta ce, kamar me? Ban gane me kike nufi ba. Nur ta gaya mata abin da su Sabir suka gaya mata. Yasira ta taɓe baki ta ce, ni dai bani da labarin komai, in za ki faɗa min ki faɗa min. Nur ta fisge jakarta tana cewa, ƙarya kike yi, ƙarya ne, kowane irin munafurci ne, ai da ke ake shiryawa kuma kin sani. Me yasa in kun shigo gidan nan ba ku zuwa ɓangaren da nake, sai dai ku je ɓangaren su inna? Yasira ta ce, ni dai ba ni jakata na tafi, ni ma ban san komai akan abin da ake shiryawa ba. Za ta ƙwace, Nur ta zazzage jakar, sai ga katina sun zubo. Tuni Yasira ta fice da gudu ta yi waje tana mata dariya. Nur ta ɗebi kati tana karantawa abin da ke rubuce a ciki. Katunan bikinta ne ta gani da Muhammad, wai har ma ana cewa gobe ne kamu, bata sani ba. Lallai ita za a yi ma irin wannan aure na wulaƙanci? Muhammad ɗin ya san abin da ake shirya mata, shine yake wani share ta, yake wani ɗauki fuska koyaushe, yana wani cin bom, yana cika yana batsewa. Ita zai nuna wa isa, gadara da isa? Ai ko bai isa ba, ba zai yiwu ba. Tuni hawayen baƙin ciki sun wanke mata fuska. Tana ɗago kai sai ta hango shi cikin lambu yana zaune akan kujera riƙe da jarida da kuma lemun gwangwami a gabansa. Ta ɗebi katin ta fice a fusace ta yi wajensa, babu ko sallama ta watsa masa katin a jikinsa da suke hannunta. Malam, me kake nufi da ni ne? Daman ka zama ɗan fashi ne wadda kake ƙoƙarin yin fashi a kaina? Ni za ka nuna wa iko da gadara da isa, sai ka ce za ka aure ni dole? To wallahi ina gargaɗin ka gargaɗi na ƙarshe da ka janye maganar auren nan, in kuwa ka ƙi, to ka yi shiri ka san irin auren da za ka yi. Muddin ka sa aka min auren dole, to ina mai jajanta maka ka san irin zaman da za mu yi, don ka ɗauka wa kanka bala'in da ba za ka iya ba, ka ɗauka wa kanka dala ba gammo. Yana zaune kamar dutse, kamar ba da shi take magana ba. Ta ɗago ta kalli fuskan shi. Ganin babu fuska ne, fuskan nan nashi a ɗaure kamar bai taɓa dariya ba. Ya ɗago ya kalle ta, sai ta kasa ce masa komai. Daga nan sai shiru kuma, kwarjininsa yana dukanta, sai ta kasa magana. Sai ta fashe da matsanancin kuka ta yi cikin gida da gudu, shi ko sai ya ɓarke da dariya da murmushi. Ji yake yi kamar ya jawo ta ya rungume ta ko zai samu nutsuwa saboda tsantsa da kuma tsantsar ƙaunarta da ya daɗe yana addaban shi. Shi ya san yadda yake ji, baya son ya ga zubar hawayen nan nata. Da za ta amince da sai ya rungume ta ya rarrashe ta, baya so ya ga kukanta yana ci masa rai. Da safe ranar kamu, Samir ya zo yake gaya wa antinsa, to wai ki zo in ji Daɗi. Ta riƙe hannunsa suka taho tare, idonsa na kanta. Ya zuba mata ido, ta zabga masa wani uban harara, shi ko sai ya sakar mata wani murmushi ya ƙara ɗaura fuska kuma sai ta yi saurin ɗauke idonta daga kansa. Angonta kenan Muhammad fa. Ta tafi kusa da Daɗi ta zauna ta gaishe shi, sai kuma shi da mami. Ta ƙi yadda su haɗa ido, ta ƙi yadda ta kalli inda Muhammad yake. Daɗi ya ce, Nur kenan. Ba ki gaishe da uncle ɗin nan naki ba yau kuma na gani. Kawai sai ta sa kanta cikin gwiwa ta kama kuka. Daɗi ya ce, oh Nur yar gidan Daɗi, mene abin kuka? Ta ce, Daɗi, jiya na ga katin ɗaurin aure na da shi. Ni kuma bana son sa wadda kuke so na aura. Daɗi ya ce, haba Nur, ke da kike yarinya mai ilimi da tarbiyya da biyayya, to ki yi haƙuri ki bi umarninmu, ki zauna da mijinki lafiya, ki masa biyayya, saboda mu mun yi amfani ne da faɗar manzon Allah shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa ku zaɓa wa ‘ya'yanku mata mazaje na gari, idan suna zaurawa kuma ku bar su su zaɓa da kansu, domin a lokacin sun yi hankali. Sadakallahul azim. Wannan dalili ne yasa na zaɓa miki Muhammad, saboda na zauna da shi, na ga irin kyawawan halayyarsa, ɗabi'unsa, na san ko bayan raina zai riƙe min ke da amana da daraja. Ba zan yi fargaba a zaman aurenki ba. Mijinki yana son ki, yana ƙaunar ki, zai kula da ke, zai tarairaya ki, ke ma ki so mijinki, ki yi biyayya a gare shi.
Kin san aljannarki tana tafin ƙafarsa, sai ya ɗaga sannan za ki samu ki shiga. Za a kai ki gidansa da yake Kano, wata 3 za ki yi a gidansa, sannan kafin nan na gama haɗa muku takardun ku ke da shi, za ku tafi ƙasar Lebanon, a can za ki ƙarisa karatunki na tsawon shekara 3, shi ma zai ƙarisa kos ɗinsa na shekara 3. Daga nan zan sa a yi miki gidanki yadda kike buƙata don datsetsen gida, zan zuba miki komai da kike buƙata na jin daɗin rayuwar duniya na ɗan adam. Da zaran kun dawo sai ku yi zaman ku a nan garin Abuja, kin ga kin dawo kusa da mu kenan ko? Ita dai kuka take bata ce komai ba, ya gama musu nasiha ya sallame su. Biki ake yi mai ƙayatarwa na gani na faɗa, duk 'yan riga ma sai da suka zo, har da Zuwaira da ta koma kamar almajira. Wannan kenan daga littafin Dare Ɗaya Allah Kan Yi Bature, in ji masu iya magana. Kuke sauraron wannan daddaɗan labari, littafin Hadiza Salisu 'yar Sharifai, tare da ni naku ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku. Duk inda Nur da Hajji suka yo, sai dai Zuwaira ta bi su da kallo, tana mamakin tsantsar kyau da canjawan da suka yi. Ta rinka ƙauyanci tana shafa tayil ɗin gidan, ko kwalliya za ta yi sai dai ta duba fuskanta akan tayis ɗin, wai madubi ne a tunaninta saboda ƙauyanci iri-iri. Ta rinka zubawa. Yanda aka rinka ƙawata kwalliyar Nur kuwa, ke zaki ce wata sarauniya ce don kyau, har ta gaji da yin kyau. Masha Allah, dama mutum na gajiya da kyau ne, yayi yar Sharifai. Wannan kenan daga littafin Dare Ɗaya. Suka ga yadda aka yi komai don hidimar bikin, banda daƙwalen kaji, daƙwale daƙwalen kaji manya-manya da aka rinka yankawa. Shinkafa kuwa da sinasir, waina, taliya, makaroni, kai da dai sauran abinci, idan zan lissafa ba zai haɗu ba, kafin a kawar da wannan an yi wancan. Fati kuwa sai da aka shirya kala-kala kala-kala. Amarya kuwa ta ce ita fati ɗaya za ta je. Muhammad ya ce to ba laifi, su ƙyale ta kawai su rabu da ita. Fati dai ya haɗu iya haɗuwa. Muhammad da Nur sun haska ko'ina a wajen tamkar taurari. Nur kuwa ta sha rantsatsiya tsantsararriyar kwalliya kamar 'yar tsana. Kowa baya gajiya da kallonta. An ci an sha, mawaƙa sun cashe, an raba abubuwa. Hassana da Usaina da kuma wasu daga cikin dangin Umma, su da suka zo ɗaukan amarya, sun yi kallon yadda ake bushasha da dukiya, domin su kansu sai da suka buɗe baki suna kallo. Washe gari aka yi wa amarya faɗa, aka yi mata nasiha. Baffa kuwa da babanta rubutu suka rinka ɗirka mata na tsari da kuma baki, yayin da mama kuwa ta rinka ɗirka mata kayan ni'ima da take ta ɗirka mata tana sha. Ana zuwa da zaran ta yi magana a ce maganin shawara ne. Motoci kuwa ni ɗan Hamza ina irga motoci sai da na irga fiye da 30 wadda suka zo suka yi jerin gwano na taho da amarya daga garin Abuja zuwa Kano ta Dabo. Masha Allah. To, da aka zo Kano, sabon wani biki aka sake shiryawa, sai da aka kwana. Aka sha shagalin biki, ranar da suka gama biki, aka shigar da amarya wajenta. ‘Yan riga gaba ɗaya sai da aka sake haɗa motoci aka haɗa su aka kai su har gida, kowacce da tsarabarta. Zuwaira sai da ta yi dana sanin kawo amarya da ta biyo. Domin da ta san da zaran an kawo amarya ba za a koma Abuja ba, to da ba za ta biyo su ba. Don ita nufinta za ta zauna Abuja ne gidan tsohon mijinta Alhaji Aminu Dabo. Sai dai kawai ya san yadda zai yi da ita. To amma sun shammace ta. Amma ta yi alkawari duk ranar da ta sake zuwa ba za ta koma rigan nan ba, sai dai ya san yadda zai yi da ita. Haka duk 'yan Abuja sun tafi, an bar amarya Nur ita kaɗai tana fama da kuka. Da ƙyar Umma da Inna suka rarrashe ta ta yi shiru. Tana ɗaki tana kwance, da magariba Usaina ta shigo da kulolin abinci, masu aiki tana biye da ita, suna biye da ita da wasu. Ta ce, to anti, ga abinci, kin san yanzu lallaɓa ki za mu rinƙa yi kamar ƙwai tun da ke antinmu ce. Nur ta tashi zaune. Usaina ta ce, bari na shigo miki na zuba miki. Umma ta ce kada na taho sai kin cikin ƙoshi. Ta ce wanka tukunna zan yi, idan na gama sai na ci. Ta ce ni dai ban yarda ba, ki fara ci tukunna, idan ba haka ba zan je na gaya wa Umma kin ƙi cin abinci. Ta ce to shikenan, zuba mini kaɗan na ci. Usaina ta san halin Nur da rashin son cin abinci, don haka ta zuba mata kaɗan yadda ta ce, sai dai wasu nama da ta jibga mata a filet ɗin. Ta ci ta ƙoshi.
Usaina ta ce ina ita fa bata yarda ba, idan bata cinye abincin nan ba za ta je ta gaya wa Umma ta ƙi ci kwata-kwata. Ta ce wai dan Allah ɗora min zaki ne? Na fa ƙoshi. Ta ce to bari na je na gaya wa Umma kin ƙi ci. Ta ce to zan dawo dan Allah zan ci. To Usaina sai da ta ga ta cinye ta sannan ta fita. Nur ta tashi ta shiga ta yi wanka, ta yi alwala, ta yi sallar isha, ta yi addu'o'inta. Ta kama shafe-shafe, ta cakuɗe fuskanta da jikinta da kwalliya. Jikinta da sinadarin ƙamshi, ta sa wata tsaleliya, ta ci kwalliyarta cikin wata haɗaɗɗiya da kakkiyar shadda, ta yi kyau kamar ka sace ta ka gudu don kyau. Tana ta fama ƙamshi mai daɗi. Ta haɗu fa, amma fa bebi na ma wane? Su Hassana suka shigo mata da hira, kai matar yayanmu, gaskiya fa kin yi kyau kamar wata tauraruwa. Ta yi murmushi kawai, suka zauna suna ta hira, ta fara jin daɗin hira da su, saboda dama kaɗaici ya ishe ta ita kaɗai. Sallamarsa ne kawai ta ji kamar a tsakiyar kanta. Gabanta ya wani irin mummunan faɗuwa wadda ni ɗan Hamza sai da na razana a inda nake laɓe. Ta ji tana ƙoƙarin rikicewa, nan da nan ta yi ƙarfin hali ta daidaita nutsuwarta. Hassana da Usaina suka yi masa sannu da dawowa, suka miƙe suka fita. Ya zauna kan kujera, bai mata magana ba, bai ɗago kai ya kalle ta ba. Ta takura ba kaɗan ba, ta kasa sakewa, ta san cewa a matsayinsa na mijinta ya kamata ta yi masa sannu da zuwa. Amma ta kasa furta masa komai saboda nauyi da take ji. Shi kuwa sai ya nuna kamar ma bai san tana wajen ba. Wayarsa ta fara ƙara, ya ɗaga suka fara magana, kamar dama tana neman hanya. Ta sulale ta yi ficewarta, ta buɗe cikin gida ta yi shigewarta ɓangaren Inna. Tana shiga ta yi sallama, "Inna, na zo na taya ki hira." Ta ce mata, "Wannan wani irin zancen banza ne kike wai kin zo ki taya ni hira? Mijin naki fa?" "Inna, mijina bai dawo ba." "To ina Muhammad zai shiga a wannan lokaci? Bai san an gama watsewa ba ne? Kwana 10 kenan ana abu ɗaya. Ai yayi haƙuri, ya kamata kuma yau kan a bar shi da amaryansa." Nur ta ce, "Kai Inna, kuma dai menene? Ai duk 'yan garin ku ne suka sa haka, sai yau suka gama watsewa." Inna ta yi dariya ta ce, "Nur kenan, ba yanzu ba ma. Da ba dan yanzu kawai da na gama wayewa ba, ai da ba zan iya zama a rigan zaman garin nan ba, sai dai na koma ruga. Wallahi ji ne kamar na bi su. Saboda me? Daɗi 'yan ƙauyena da aminaina da 'yan uwana da suke can babu waɗanda ba su zo ba." Nur ta ce, "Ni ma kuma kin ga da an bar ni, da na fita na shiga cikin yara mu yi ta tsalle-tsallen mu, ba ruwana da kewar kowa." Lokacin da Nur ta fito, Muhammad ya biyo ta a baya yana kallon ta bata sani ba. Sai da ya ga ta shiga wurin Inna sannan hankalinsa ya kwanta, ya je ya ci abincinsa ya wanka, yana ta zaman jiranta bata dawo ba. Ya san halin Nur, duk abin da take yi tana da kunya. Sai ta ce za ta ji kunyar kwanciya da shi. Shi kenan. Shi kuwa ba zai iya ƙyale ta ta kwana a wani ɗaki daban ba. Ba wai don ya yi wani abu da ita ba, shi kawai ba don sha'awa ya aure ta ba, tsantsar ƙauna, kulawa, so, tarairaya, shi yasa ba zai iya bari ta kwana a wani ɗaki shi ma ya kwana a wani ɗaki daban ba. Nan take shiga tunanin me zai yi wa Nur wadda zai hana ta kwanciya a ɗakinta, sai dai ta taho wurinsa. Sai ya tuno ai ya tabbata tana tsoron mage. Sai ya fito da sauri ya tafi wajen mai gadi ya ce, "Baba, ba ni aron magenka." Mai gadi ya ɗauko masa mage kyakkyawa fara ƙal da ita ‘yar ƙarama. Muhammad ya taho ya shiga ɗakin Nur ya tura magen ƙarƙashin gado ya fita ya koma ɗakinsa. Inna ta ce, "Ke Nur, tashi maza ki tafi ki je ki kwanta." Nur ta marairaice, "Wallahi Inna bai dawo ba fa, taso mu je, idan bai dawo ba sai mu dawo ki zauna." Addu'ar da Nur ta rinƙa yi kenan, Allah ya sa ya tafi ɗakinsa yana bacci su ga bai dawo ba sai ta dawo. Suna zuwa falo kuwa cikin sa'a suka ga baya falon, babu kowa wajen, shiru. Ta ce, "Kin gani Inna, dama na gaya miki bai dawo ba." Inna ta ce, "Ƙarya ne, ki zaman ki ana, yanzu zai dawo." Nur ta ce, "Don Allah Inna ki taimaka min na je wajen ki na kwanta. Wallahi ni kaɗai tsoro nake ji a gidan nan, ba zan iya kwana ba."
Inna ta ce, "To ki zauna nan da minti 10 zuwa 15, idan bai dawo ba, ban ji ƙaran motarsa ba, zan zo da kaina na tafi da ke." Ta ce, "Don Allah inna, za ki dawo?" Ta ce, "Ni na faɗa miki fa, in dai bai dawo ba, ba zan bar ki ki kwana ke kaɗai a nan ba, zan tafi da ke." Nur ta ce, "To ba damuwa inna," da murnanta tunda ta san inna mace ce mai alƙawari, tunda ta rantse za ta dawo ɗin, don babu wata ƙarar motar Muhammad da za ta ji tunda ta san ya shigo gida tuntuni. Inna ta raka Nur har cikin ɗakinta, ta fito ta yi mata ta yi nata ɓangaren. Duk abin da suke yi Muhammad yana ganin su kuma yana jin su. Inna na fita yana binta a baya bata sani ba. Tana fita ya kulle ƙofar su gam, ya cire makulli ya dawo ya shige ɗakinsa ya kwanciyarsa. Nur tana cire kayan jikinta wadda ya rage daga ita sai bes da skirt fari masu kyau. Tana so ta yi sauri ta cire su ta sa kayan bacci ta ɗaura zani. Ta saka hijabi a kai ta tashi ta tafi ta bi inna. Sai ta rinƙa jin motsi a ƙarƙashin gadonta. Nan take tsoro ya kama ta. Ta rinƙa dube-dube ba ta ga komai ba. Sai ta rinƙa jin kukan mage. Nan take ta gigice da gudu ta fito ta nufi ƙofar gida. Tana zuwa ta kama jijjigawa ta ji ta a rufe gam, ita kuma ‘yar mage sai ta samu ƙofa ta fito daga ƙarƙashin gado ta yo waje tana kuka. Nur kuwa tana ganinta ta ƙara tsoracewa, ta gigice ta kiɗime, "Wayyo mamina, wayyo innata, na shiga uku." Ta yo falo da gudu ta kama dukan ƙofar Muhammad tana kuka. Ya taso kamar mai bacci da gaske ya buɗe ƙofa da gudu ta banko cikin ɗakin ta wuce shi da gudu tana dube-dube. Ya shigo ya zauna bakin gado tare da cewar, "Me haka ne kike min sai ka ce ba lafiya lafiya kike buga min ƙofa haka da daddare ina bacci?" A tsorace ta kama cewa, "Don Allah ka rufe ƙofar nan, ka tashi ka rufe kada ta shigo." Ya ce, "Wace ce?" Ta ce, "Mage ce." Kafin ta ƙarisa sai ga mage ta shigo ɗakin, don hanya dama take nema ta tafi wajen uwarta. Tana ganin mage ta shigo ɗakin da ta daka tsalle ta rungume su gaba ɗaya ta kanannaɗe masa jiki tana ihu da kuka. "Wayyo uncle na, na shiga uku, uncle na ka taimaka min, ba na son mage, ba na son ta, tsoronta nake ji." Shi kuwa tuni ya fita daga wannan jiha ta Abuja, jin lallausar fata, tattausan jiki, fata mai taushi da tsantsi a jikinsa, abin da ya daɗe yana mafarki, ya bar Abuja, ya wuce Kano. Ina ga kaɗan ya hana shi kawowa Gombe. Ta rinƙa kuka tana bugun ƙirjinsa, "Uncle, mage, don Allah ka kore ta, tsoronta nake ji." Ya rungume ta sosai a jikinsa, muryarsa ta yi nauyi ƙasa-ƙasa saboda wani irin shauƙi da ɗimuwa da ya shiga. A hankali ya ce mata, "To ki zauna a nan na kore ta." Ta ce, "Ni dai ba zai yiwu ba, ba zan sauka ba." Haka dole ya miƙe da ita tana nan a nannaɗe a jikinsa sai ka ce wata mage. Ya rufe ƙofar falon suka shiga ɗakin duka, ya rufe ƙofar da ya fidda ita, tana maƙale a jikinsa sai kuka take yi ƙasa-ƙasa. Ya kwanta a gado tana manne a ƙirjinsa gam, ta ƙi sake shi. Ya shafa bayanta, "To ki yi shiru," yana rarrashinta, "ai na kore ta." Cikin kuka ta ce, "Ai tana cikin gidan nan." "To baki ga na rufe inda take ba ne na fidda ita? Ai ba za ta shigo ba." Ya rinƙa jijjiga ta yana rarrashinta yana goge mata hawaye. Daga nan abin sai ya sauya salo. Ya fara tunanin yadda zai yi, ya fara tura hannayensa cikin shiminta. Yana wasa da abin da ya fi ɗaukan hankalinsa. Ta ture hannunsa, "Don Allah uncle ka bari, ba na so." Ya ce, "To shikenan, ai sai ki tashi ki bar min ɗakina ki koma ɗakin ki." Ta ce, "Don Allah uncle ka yi haƙuri ka bar ni na kwanta a nan." Ya ture ta daga jikin shi, "Ni dai ki tashi ki tafi ɗakin ki, kowa ya kwanta. Ki tafi ma wajen inna daga yau ki je ki riƙa kwana a wajen ta, bana buƙata." "Don Allah uncle ka yi haƙuri, tsoro nake ji, ba zan iya fita ba saboda tsoron waje nake ji." Ya cika ta ya juya mata baya, ta sake mirginowa ta dawo jikinsa, ya sake ture ta, ya juya mata baya. Yana koranta tana dawowa, ya sake juya mata baya. Da ta tashi ta tsalle ta mirgino gabansa ta dawo ta gabansa, ta shige jikinsa ta ƙanƙame shi, Kamar za ta shige jikin shi, suna fidda numfashi tare. A hakan nan tana riƙe da shi suka yi bacci, ko juyi zai yi sai dai ya juya da ita tare, ba yadda ya iya. Wannan shine. Da asuba ya tashi zai shiga banɗaki, tana riƙe da shi, a haka dole ya shiga banɗakin da ita. Juya baya ta yi ta bashi wuri sai da ya gama abin da zai ya gama kama ruwa ya alwala. Ya taho zai fita daga banɗakin, ta ce, "Ina, ba zai yiwu ba, don Allah uncle ka tsaya." Haka ya tsaya a bakin ƙofan ya zuba mata ido. Ta ce, "To ai sai ka juya bayanka." "To bari na fita na baki wuri sai na rufe miki ƙofan." Ta ce, "Ina, ba zai yiwu ba, ka tsaya kawai." Ya tsaya ya juya baya, ta yau alwala ta fito, ya zura jallabiya, ya ɗauki hulan shi da carbi zai fita. Ta sake riƙo shi sai ta marairaice, "Uncle, ina kuma za ka dan Allah?" Ya ce, "Masallaci zan je mana, baki ji har an tada sallah ba ne?" Ta ce, "Ba zai yiwu ba uncle, haba uncle, ya za ka fita ka bar ni a nan? Dan Allah ka zo kawai kai sallanka a gida, ni dai tsoro nake ji." Ya ce, "To shikenan, mu je ki mu yi jam'i tare, sai ki mana jam'i." Ta ce, "Ina, ba zai yiwu ba." Tare suka yi sallar a gida, suka yi addu'o'insu tare. Ya miƙe ya cire jallabiyan jikinsa, daga shi sai ɗan gajeren skin time na wando, wato mai ɗan matsa cinyoyi. Ya hau gado ya kwanciyarsa a haka. Ko rufuwa bai yi ba, kuma ba su rufe ƙofa ba. Nur kuwa ta rintsa idonta, ta haɗa kanta da gwiwa, yana kallonta tana ta gyangyaɗi. Ya ce, "Ki zo ki kwanta mana." Ta ce, "Mm." A ransa kawai sai ya dariya, ya juya ya kwanciyarsa. Amma ya kasa bacci saboda ba zai iya barinta a durƙushe tana gyangyaɗi ba. Yana juyowa sai ya ganta ta kwanta a darduma tana bacci, sai ya tashi kinkimo ta kamar jaririya, yana rungume da ita a jikinsa suka sake bacci. Misalin ƙarfe 10 na safe ta farka ta ganta a jikinsa, a hankali ta zare jikinta ta tashi, yana jin ta bata sani ba. Tana so ta yi wanka, tana tsoron rufe banɗakin, sai ta bar ƙofan banɗakin a buɗe ta shiga, yana kwance a kan gado. Ta yi sauri ta yi wanka sauri-sauri, ta ɗaura zaninta, ta sa hijabi, ta kama tashinsa. "Uncle, uncle, ka tashi, ka tashi ka raka ni ɗakina, zan sa kaya." Ya ce, "Ki bari sai an jima." Ta ce, "Uncle, ana ta buga ƙofa fa ana magana." Ya tashi yana mai jin nauyin bacci ya yi gaba. Ta ce, "Uncle, ka manta baka sa riganka ba fa." Ya ce, "Kin ga, ba ruwanki, idan ba za ki tafi ba ki bar ni na yi kwanciyata, bacci bai ishe ni ba." A haka bayan da ta so ta bi shi ta ɗebo kayan da za ta sa. Ta ce, "To ai sai ka juya ka rufe idon kan sa kayana ko?" Ce, "To bari dai na fita na baki wuri kawai." Ta yi sauri ta riƙo shi ta ce, "Ina, ba zai yiwu ba uncle, ka tsaya." A haka yana kallon ta ta shirya ta fice ta yi ɓangaren Umma da gudu, ta durƙusa ta gaishe ta, ta amsa cikin fara'a da jin daɗi. "Me yasa kika taho da wuri, ba za ki bari a kawo muku break ɗinku ba ke da mai gidan naki?" Ta ce, "Ina, ni a nan zan yi break na." Umma ta haɗa mata break da kanta ta bata waje. Nur ta zanna ta ci, ta yi sauri ta yi ɓangaren Inna da gudunta, ta hau gadon Inna ta kwanta. Ta ce, "Shi ne Inna, jiya kika ƙi zuwa ki tafi da ni ko wata 'yar mage ta hana ni bacci tana ta bani tsoro?" Inna ta ce, "Ya aka yi mage ta shiga wajen ku kuma bayan magen ba a ciki take ba?" Nur ta ce, "Au, dama kuna da mage a gidan ne?" Inna ta ce, "Eh, mai gadi yana da wata katuwar mage wadda sai dare yake sake ta, tana yawo cikin fulawowi don kada ɓera su samu wajen zama. Idan ya sake ta za ta yi ta yawo tana zagaye gidan, za ta dawo kuma ta kwanta. To yanzu ta haihu ‘ya'yanta uku, sun zama huɗu kenan." Ta ce, "Wai har huɗu Inna? To gaskiya tsoron mage nake ji, ba na son ta." "To ai sai ki gaya wa mijinki ya faɗa wa mai gadi ya fita da su." Hassana ta kai wa Muhammad break, da suka ga Nur ba ta nan sun san tana wajen Inna, nan sai suka haɗu suka bi ta can suka shantake suna ta hira. Muhammad ya gama shirin sa yayi break, da ya je ya ga Nur ba ta da niyyar dawowa sai ya je ya gaida Inna, ya gaida Umma, ya shiga wajen Inna. Ya gaishe ta ya yi ficewarsa. Wasa-wasa dai bata sake komawa ɓangarenta ba har sai da dare yayi. Idan Muhammad ya shigo sai ya ga bata nan, ya ja tsaki ya sake fita. Da daddare da Inna ta ce ta tafi ta kwanta, sai ta ce ina, ta ce mata to. Da ƙyar ta amsa da to za ta tafi. Da ta fito kamar ta tafi sai ta laɓe. Da Inna ta koma ta kwanta sai ta dawo falon Inna ta yi kwanciyarta akan kujera. Inna kuwa Bacci ya ɗauke ta a ɗaki. Misalin ƙarfe 10 na dare yana ta zarya a falo, bai ga tahowar Nur ba, shiru bata zo ba har 11. 11 ta wuce ya nufi wajen Inna, yana zuwa sai ya ganta a falo tana bacci. Hannu ya sa ya finciko ta, za ta yi ihu ta ga shi ne toshe mata baki. Ganin fiskan sannan da ta gani ransa a ɓaci ba alamar fara'a tare da shi, tamkar bai taɓa dariya ba, hakan ya tsoratar da ita. A haka ya bincike ta zuwa wajensu, ya jefa ta kan kujera cikin tsawa ce mata, wa ya baki izinin tafiya gurin Inna? Wannan kenan. Daga littafin Dare Ɗaya kuke sauraron wannan daddaɗan labari, littafin Hadiza Salisu Sharif, tare da ni naku Ɗan Hamza. Na fahimce ki, iyayen nawa ma so kike ki nuna musu irin ƙiyayya da tsana da kika mini, shi yasa zaki je wajen ta ki kwanta. Ya daka mata tsawa, ba magana nake miki ba. Nan take ta fara kuka, ta maraice murya ta ce, don Allah uncle kai haƙuri, ba zan kuma ba. Sai ya ga duk ya haƙura ya huce, ba zai iya ci gaba da mata faɗa ba. Ya shigewarsa ɗakin shi ya barta. Nan take ta tashi ta bi shi da tsauri saboda tana tsoron magen jiya, saboda ƙofar da ba a rufe ba, mage kuwa tana waje. Nan take kamar wadda aka turo ta ta shigo. Shegiya. Muhammad kuwa ya yi kwanciyarsa ya ƙyale ta a tsakiyar ɗaki. Nur kuwa tana ganin haka ta yi sauri rufe ƙofan ɗaki, ta zauna a ƙasa ta haɗa kanta da gwiwa. Yana kallon ta bai ce mata komai ba. Nan take kuwa magen nan ta rinƙa kuka a falo. Tana jin kukan magen nan ko ta miƙe zubur ta kama dube-dube a wajen tana kuka. Muhammad ya buɗe idon sai ce, me haka ne kam? Ta ce, mage mana. Ya miƙo mata hannu, ta kama hannunsa a hankali ya jawo ta jikinsa. Ta faɗo jikinsa ta ƙanƙame shi tamkar za ta koma jikin nan nasa. Ya yi ajiyar zuciya kawai, tana ta faman ajiyar zuciya da shekar kuka. Tana jinsa yana zame mata kayan jikinta, ba yadda za ta iya, ba ta da ikon hana shi, saboda tana tsoron mage, kuma tana tsoron kada ya ce ta bar masa ɗakinsa saboda ba za ta iya ba. Abin da ta ji yana nema ya yi yawa ne, sai ta gwammace gwandama a ce kukan magen take saurara. Ta fita, gara ma kawai ta fita, ko ma magen za ta cinye ta ne ta cinye ta. Amma ba yadda ta iya, ya riga ya sha ƙarfinta, ta sha kuka, tana ta kiran maminta, dadinta, innanta, ba wadda dai bata kira ba, amma ina, shi kuwa tuni ya shiga wata jihar, don a wannan karon kan ma sai da ya wuce Gombe, ina ga ya kawo dab da Adamawa, Allah dai ya sa bai ƙariso Taraban mu ba. Bai san ma ina yake ba. Wannan kenan. Kukan shagwaɓan da take yi ne sai yake ji tamkar tana ƙara masa wani irin ƙarfi da ƙaimi ne na ƙara tsuma shi wajen soyayyanta. Sai da ya nitsu bayan ya samu gamsuwa ya dawo hankalinsa, sannan sai ya kula da kukan da take yi. Ya kama rarrashinta, ya mirgina ta mirgina gefe, ta yi rubda ciki, ta ci gaba da kukanta. Nan take ya yi sauri ya tashi ya haɗa ruwan zafi a baho ya zuba Dettol ya ɗauko ta. Ba ta da ƙarfi da kuzarin da za ta iya zillewa. Tana jinsa ya saka ta a ruwan ya rinƙa gasa mata jikinta, ta rinƙa ‘yar ƙara mai ban tausayi har ta fara jin daɗin ruwan kuma nan take ta yi shiru. Ya gasa mata jikinta ya naɗo ta a tawul tamkar wata jaririya ya dawo da ita ɗaki. Ya ɗebo magani ya bata ta watsar da magunguna, ya ce, idan baki sha ba kuwa sai na ɗauko magen nan ta shigo. Ya ɗebo wasu magani ya bata ta karɓa ta sha, ya rungume ta kamar jaririya tana ta masa raki da shagwaɓanta. Shi dai rarrashinta yake yana lallaminta har sai da ya samu ta yi bacci. Shi kuwa ya kasa rintsawa, zuciyar shi tana cikin tsantsar farin ciki da nishaɗi. Nur ta biya shi sadakin ƙaunar da yake mata. Ba zai taɓa mantawa da wannan rana ba. Da asuba ya tashi ya yi wanka, ya yi sallah, ya rinƙa addu'a akan Allah ya ba su zaman lafiya da Nur ɗin shi da samun zuri'a ta gari. Ya yi ta sa wa Nur albarka da ya mata kyakkyawan addu'a. Ya taso ya rankufo a kanta, yana kallon kyakkyawan fuskanta. Idanta a rufe yake rub, amma hawaye yana zubowa daga idanunta, hakan ne yasa ya zaci idanta biyu. Ya kifu a kanta ya rungumo ta jikinsa cikin shauƙin ƙauna ya rinƙa kallon fuskanta.
Ta ƙara kyau da cikan haske yadda hasken asuba ya fara wayewa ya haska ta. A hankali ya rinƙa kiran sunanta a kunnenta. Tana jin shi amma ta ƙi buɗe ido bare kuma ta amsa. Ya yi murmushi yana lissafin laifinsa, ya san laifinsa ne kuma laifin ya kai makura a wajenta. Shi kuwa ƙaunarta ne da ya kai makura ba zai iya haƙuri ba, shi yasa ya kasa daurewa sai da ya ɗanɗani zumarta. Inda ya san hakan ne ai da zai haƙuri, kuma inda a nan ne ya san ya yi dace da samun mace ɗaya tamkar da dubu a wajensa. Ya ce, Nuri ta haske daga Allah, ta so na yi miki wanka ke sallah. Ta ture shi ta ce, ni ba na so, ka kai ni gida gurin mamina kawai. Dama muguntan da ka shirya min kenan, shi yasa ka dage akan sai ka aure ni. Ya ce, haba Nur, ke fa malama ce, kin san hakan shine aure ko? Wannan hanya shine raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga ɗimbin lada da za mu samu, ga wani lada da zaki samu akan kin sadar da mijinki farin cikin da bai taɓa jin irinsa ba a rayuwa. Nur, ke ‘yar aljanna ce tunda kika sada ni da farin ciki mai tarin yawa. Cikin shagwaɓa ta ce, ai ba haka ake yi ba, kai fa naka hadda na mugunta ka mini fa. Ya rungume ta yana dariya tare da cewa, ki haƙuri Nur, ba haka ba ne, ba mugunta na miki ba. Dole ne dama yin farko zaki je yin farko sai ta sha wannan, duk budurwa sai ta sha wannan raɗaɗi da wahalan farkon, amma ai lokaci ne kawai, na lokaci ɗaya ne wahalan. Ya taimaka mata ta yi wanka, ta yi sallah, ta gama addu'o'inta. Ya cika kofi da nono mai sanyi na kindirmo mai kyau na shanu, ya sa sukari, ya rungume ta a jikinsa ya rinƙa bata tana sha na rarrashinta da lallaɓa ta. A haka ya samu ta sha mai yawa, ya bata magani ta sha, tana langwaɓe a jikinsa tana limshe ido. Bacci bebi na, ta ɗaga kai. Ya kwantar da ita yana matsa mata jikinta tare da tausa har bacci ya ɗauke ta. Nan take ya ɗauki wayarsa ya buga, ya buɗe waya, yana kunna wayansa kiran Salima ya shigo. Lafiya Salima da safen nan? Ta ce, dama za ka ce haka mana, tunda ka yaudare ni, ka cuce ni, ka ƙi aure na. Ka san ko ka sanar min da cewar auren ka ya kusa, sai da na taho sannan wato ka auri Nur. Wallahi ka sani ba zan yarda ba yadda nake fama da ciwon son ka, to dole sai ka aure ni. Sai dai mu goga ne da Nur ɗin. Ya ce, ke Salima saurara, ba na son shashanci, tunda nake da ke na taɓa ce miki ina son ki? Soyayya ta guda ɗaya ce a rayuwa, na damƙa ta ga haske na haske Nur. Ban taɓa son wata ƴa mace a rayuwa ba face Nur. Ban taɓa furtawa wata yarinya kalmar so ba tunda nake a rayuwata sai Nur ɗita. Ko na taɓa ce miki ina son ki? Oho, wannan kuma kai ka sani, kai ta shafa, amma fa ka sani dole ka aure ni. In ina numfashi sai ka aure ni, ka shirya ina nan tafi gare ka. Ya yi saurin kashe wayar, ya kashe wayar ya taɓe baki, bai damu da shirmen zancenta na banza ba, tunda ya damu da Nur ɗin shi yadda yake so. Wannan kenan. A ɗaya ɓangare kuwa, kwanci tashi Nur sai da ta cika wata 3 a gidansu Muhammad. A dole dole Nur ba ta so haka sai da ta sauka daga kan kujerar naƙin da ta hau, dole ta sauko tana kyautata wa mijinta tare da masa biyayya, saboda tsagwaron soyayya da ta ga yana mata. Nan ta dawo suka ci gaba da gudanar da soyayya mai kyau da tsafta. Muhammad yana ji da ita, yana tattalinta, yana kulawa da ita, yana tarairayarta, yana ba ta cikakkiyar kulawa, tattali, so, ƙauna, yarda, aminci, shaƙuwa suna yi wa junansu. Gashi suna zaman lafiya da surukanta. Umma kuwa ji take yi da ita tamkar ita ta haife ta, duk da wani lokaci tana jin nauyi da kunyanta in ta tuna irin sakacin riƙo da ta yi mata da wulaƙanci da ta yi ma wannan matar ɗan nata a baya, da kuma abin da ƙannen mijinta Hassana da Usaina suka yi mata. To a halin yanzu dai Hassana da Usaina duk sun dire girman kai da suka ɗaura a kansu, sun rungumi Nur matar yayansu, suna zaune lafiya da ita. Haka Ahmad, anti sama anti ƙasa yake kiran Nur, duk sun yi ƙoƙarin mantawa da abin da suka mata a baya.
Dadi ya aiko musu da wasu takardu da abubuwan buƙata don lokacin tafiyansu ya yi. Suna ta ƙoƙarin shirin tafiya kawai. To, saura sati ɗaya tafiyarsu ƙasar Lebanon, nan dai suka rangaya gaba ɗaya suka yi Abuja. Ta sha murna da ganin Mami da Dadi rungume da ‘yar tsohuwa Hajiya kuwa sai murna take da ganinta. Ko hutawa ba ta yi ba, direba ya ɗauke ta ya kai ta gidan babanta. Mama ta yi murna da ganinta, ta rungume ta tana mai jin daɗin ganinta. Sati ɗaya suka yi a nan, aka raka su zuwa airport inda suka ɗaga zuwa ƙasar Lebanon don ci gaba da karatun Nur da kuma ƙarasa course ɗin Muhammad wadda zai yi na shekara 3. To, sai dai suna fama da soyayyar junansu nan dai, sai dai mu yi musu fatan dawowa lafiya. Washe gari Hassana da Usaina suka koma Kano, daga nan suka shirya su ma suka tafi ABU Zaria inda a can suke karatun jami'a. A ɗaya ɓangaren kuwa rayuwar Muhammad da Nur ɗin rayuwa ce mai burgewa da jin daɗi, so da ƙaunan junansu. Suna tattalin kansu, abin da yake damun Muhammad bai wuce ganin gashi har sun kusa shekara da aure amma shiru babu maganar ciki. Ta karatu kawai take yi, shi kuma ba shi da buri da ya wuce da ya ga ɗansu shi da Nur ɗinsa. Me za ta haifa masa, mace ko namiji? Kai ko ma me shi so yake yi yau dai a waye gari a ce yau ga tsatsonsu shi da Nur. Ina zai sa kansa don murna? Nur kuwa bata san abin da take yi ba, bata yi yunƙurin yin wani abu da zai cutar da ita ba. Amma ba ta so ta samu ciki ba, ba ta so ta samu ciki sai ta gama karatunta. Tana ganin za ta sha wuya tunda bata saba ba, ba ta da mataimaki a can. Shi yasa ta gaya wa mama, sai maman ta samo mata wani ganye da ake kiransa da na'ana'a. Duk sanda za su kwanta da Muhammad sai ta faki ido ta rataya shi a jikinta, don muddin mace za ta ɗauki ta yi amfani da shi a jikinta sanda za ta kwanta da mijinta, to ba za ta ɗauki ciki ba. Ko kin samu ciki, in kika yi ƙunzugu da shi to cikin zai iya zubewa. Amma fa ki ji tsoron Allah, domin hakan bai da amfani. To dalilin da ya sa Nur bata ɗauki ciki ba kenan, bata bari ma cikin ya shiga ba, bare ta yi yunƙurin haka. Duk Muhammad ya damu. Shekarar da Nur za ta gama karatunta, Muhammad ya rinƙa tsarguwa da wannan ganye da Nur ba ta yadda ta kwanta sai da shi a jikinta. Wata rana ya ɗauke ganyen ya ɓoye, yana kula da irin nema da bincike da Nur ta rinƙa yi a kan ganyen nan. Ta yi tsaki kawai ta yi tagumi, har kuka sai da ta yi yana kallon ta bai ce mata komai ba. Ba a daɗe ba kuwa cikin hukunci na Allah Nur ta samu ciki. Muhammad ya rinƙa murna kamar wadda aka yi wa bishara da gidan aljanna. Nur kuwa ta rinƙa masa kuka, wai ya za ta yi ciki gashi bata gama karatu ba. Ransa ya ɓaci, ya daɗe yana mamakin haka, wato dai da hannunki kenan akan rashin samun cikinmu. Wallahi kin kyauta, na gode kuma. Na gode da abin da kika min. Sai kin matuƙar rena kanki. Ya ɗauki fushi da ita. Koyaushe da safe da rana zai zo ya bata abinci da kansa, ya bata magani ta sha na ƙarfin jiki da kuzarin bebin da ke cikinta. Baya barinta ta wahala, kuma ba zai iya juran fushi da ita ba, don Nur daban take a zuciyarsa, bare kuma tana ɗauke da cikinsa da yake sa ran ta kusa haifo masa bebi, tun da gashi cikin nan ya kai wata 5 cikinta yana ya girma haka. Wata rana za ta zana jarabawan ƙarshe ta gama makaranta. Ta yi wa Allah godiya da ya sa ta kammala karatunta ba ta haihu ba. Tana kammala karatunta suka tattara suka dawo gida Najeriya. Haihuwa ko yau ko gobe, siyayyar haihuwa kuwa Muhammad da ya sai ka ce ‘ya'ya nawa za ta haifa masa oho. Saboda ganin cikin nan nata ya tsufa sai aka wuce da ita wajen mama gidan babanta. Kullum Muhammad yana gidan yana manne da ita, tana ta masa shagwaɓa san ranta, ya rinƙa tattalinta, ya rinƙa ririta ta, sai lallaɓa ta yake yi.
In ta yi bacci sannan ya tafi gidansa. Kwanansu 40 da dawowa, Nur ta haihu, ta samu tsaleliya santaleliya kyakkyawar ‘'yarta mace. Subhanallah, subhanallah. Kyau a wajen wannan yarinyar ba a magana, gashi ta kasance da gashi mai tsawo da sheƙi kamar balarabiya. Muhammad ya rasa inda zai sa kansa don murna. Kwana 3 da haihuwa mutanen Kano suka iso, inna da su Hassana har da Umma. Murna gurinsu kamar me? Sai santin yarinya suke yi kamar su mayar da ita ciki don su. Satin farko na haihuwanta, mama ta fara gyara ta, ta samu anguriya wacce aka cire ta a jikin auduga, aka naɗe ta, ta samu ɓawon citta mai kwanso ta haɗa ta rinƙa mata turare da shi. Nur tana tsugunno a kai. Wannan haɗin yana saurin haɗe mace ya ƙara matse mata gabanta ta koma kamar amarya. Sannan ta samo mata wani sassaƙe na bagaruwa, sassaƙen bagaruwa mai kyau. Ta matse lemun tsami a kan sassaƙen bagaruwa, ta tafasa shi. Idan aka yi haka, aka bar shi ya huce, in ya tafasa, sai a dinga shiga ciki, a zuba a baho, a dinga shiga cikin ruwan da ɗuminsa ya riƙa ratsa ki. Wannan ma ba ƙaramin haɗi ba ne. Kai, akwai shi da saurin haɗa mace, ‘yar uwa, gwada ki gani za ki sha mamaki. Yana mai da mace ta koma budurwa kamar ba ita ta taɓa haihuwa ba. Sai wani haɗaɗɗen turaren wuta wadda take amfani da shi aka siyo mata mai kyau. Idan ta zuba a ƙaramin kasko, ta sa kaskon a cikin bokiti, sai ta zauna a kai, turaren nan ya rinƙa turara gabanta. Za ta rinƙa wani irin ƙamshi mai daɗi tamkar ba mai jego ba. Irin wannan ƙarni ko wari na ƙarnin nono ko na wani abu ba za ta yi shi ba. Muddin mace tana amfani da kayayyakin ƙamshi da turaren wuta, to za ta dawwama cikin ƙamshi ko yaushe. Ranar suna aka sha shagali da bidiri, mai jego da jaririya suka samu kuɗi da suturu kamar waɗanda aka shekara 10 za su shekara 10 ba su daina sawa ba. Jaririya an sa mata sunan Hajiya babar su Daɗi, suna kiranta da Islam. An sha bidiri da wadatar arziki. Dadi kamar zai ƙwace yarinyar nan kada ya ba wa iyayenta ita, don yana kwaɗayin ya samu ‘ya mace. Ranar da suka cika kwana 50 da haihuwa, ranar aka yi gangamin arziki, aka mayar da Nur sabon haɗaɗɗen gidanta wadda Daɗi ya ƙera mata a nan Abuja. Gida ya haɗu iya haɗuwa, ya shiryu ƙawatuwarsa. Idan na ce zan muku bayaninsa a ɗan ƙaramin wannan littafi, abin ba zai haɗu ba, sai na gama ɓata lokacin da na ɗauka ban gama ba. Kai, abin da ya sai wadda ya gani, domin ni kaina iya abin da na gani in na ce zan muku lissafin shi, to ban san lokacin da za mu gama ba. Hassana da Usaina kuwa sai santin gida suke yi kamar kada su tafi su bar gidan. Kwanan su 7 suka tafi gida, kowa ya watse, aka bar matar gida sai mai gida, sai kuma ‘yarsu Islam. Yana zaune a falo yana rungume da Islam yana lallaɓa ta ta yi bacci. Ya ƙura wa fuskar kyakkyawar matarsa ido. Yana godiya ga Ubangiji da ya masa baiwa da samun kyakkyawar ‘ya kamar Islam. Nur kuwa ta ci wani uwar kwalliya da wani dandatsetse haɗaɗɗen material wanda aka ɗame mata shi, ya matse mata mazaunanta, gashi ya ɗame mata ƙirjinta. Na shanunta dukka dukiyar fulaninta ya ɓullo ta cikin riga kamar balo-balo aka hura masa iska. Suna nan a tsatsaye luhu-luhu, ba su da alamar rankwafawa. Kai, ku dai mini uzuri, kar fa wasu su ce wannan ɗan Hamzan bai da kunya. To abin ne kun san an ce abin sai a hankali. Haka zalika a bayani na addini ba abin da ya shafi kunya. Suna nan a tsatsaye babu alamar rankwafawa, tana ta zuba ƙamshi. Ta zo ta wuce ta gabansa tana tako ɗaiɗai, tana wani yauƙi da shauƙi cikin yanga. Ta shiga kicin, ya bi ta da kallo tare da wani haɗiyar mugun yawo da ya tsaya masa. Ta sake wucewa, ya sake binta da kallo. Ta sake dawowa, ba zai iya jurewa ba. Nan take shimfiɗa Islam a gadonta, ya nufe ta da sauri ya rufe ta da net. Take nufi kicin ɗin.
Tana juyowa kuwa tana cikin soye miyar kajin da take tashin ƙamshi. Ta yi ƙasa da wutar saboda miyar ta ɗan soyu. Muhammad ya shigo kicin ɗin ya rungume ta ta baya da ƙyar ya sakar mata nauyinsa, ya sakar mata da kasala. Ta rinƙa jin wani irin kasala kamar za ta faɗi ƙasa saboda gajiya. Cikin shagwaɓa ta ce, "Wayyo Allah, uncle na, zan faɗi." Ya ce, "Yau kuma wa na kama, wa kike gudu? Kwanakin ki nawa da dawowa gidan nan kina guduna? Ko ɗakin ki baki bari na zo sai ki rufe. Kwana nawa kika dawo gidan nan?" "To uncle, na ga fushi kake yi da ni, shi yasa ne ma na ƙyale ka." "Ai kin gama da ni Nur, ba zan iya fushi da ke ba. Ki bar aikin nan, don Allah zo mu tafi ki ɗan bani haƙƙina, ba zan iya haƙuri ba yau." Ta marairaice fuska, "Haba uncle, haba uncle." Ai bai bari ta ƙarisa zancen nata ba, saboda wani irin ruɗani da ya shigar da ita da wani nau'ika na wasannin da ya shagaltar da ita, wadda ni ɗan Hamza ba zan iya muku bayaninsa ba. Da ƙyar ya iya murɗe kuka gas ɗin, ya kashe wutar, ya ɗauke ta, an manta da batun girki aka yi ɗaki. Nan kuwa suka luluƙa duniyar masoya. To, a ci gaba da kawo muku bayani na waɗannan ma'aurata dai na littafin Dare Ɗaya, littafin Hadiza Salisu Sharif, tare da ni naku ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Muhammad kuwa wani irin sambatu da ya rinƙa yi wadda bai san yana yi ba, saboda jin shi yake a cikin wata duniya ta daban, sai da ya samu nutsuwa ya dawo da hankalinsa, don ina ga sambatun nan da kuma tafiya da ya yi wata duniya, ina ga ya kai Maiduguri. Da fatan dai mutanen Maiduguri bai takura muku ba. Sai da ya taimaka wa Nur wajen miƙi, don sai da ya tara mata ruwa ya saka ta a ciki saboda gajiya da wahala da ta sha. Tana maƙale tana masa kukan shagwaɓa cikin wani irin raki, wai zafi take ji. Shi kuma duk ya biya rikice a kanta, lallaɓa ta yake yi, ta rairaya ta yake yi. Shi ya mata wanka, yana ta ririta ta, ya rungumo ta. Allah sarki, an manta da Islam a can tana kwance. Shi kuwa da ya gama yana ta yi wa Nur addu'a, ya ce, "Lallai kuwa Nur, Allah ya yi miki wani irin baiwa da ni'ima na daban. Dama idan mace ta haihu sabuwar ni'ima ake ƙara mata, a matse ta ta koma budurwa. Lallai ni kan na yi dace." Ta langwabar da kai ta ce, "To ni na sani ne tunda ba taɓa haihuwa ne ba sai wannan lokacin. Gaskiya Nur, Ubangiji Allah yana son mu, mu mazajen da yake mana irin wannan sakamako da ni'ima a jikin matayenmu. Amma wai don ƙarfin hali da taurin kai har ki ga wasu mazaje sun cika gida da mata ba su gajiya, sai ki ga wasu matan kama gaba ɗaya ba su da kwanciyar hankali, sun hana mijin ma kwanciyar hankali. Ni ina zan iya? Nur ɗita ta ishe ni." Ta ture shi cikin shagwaɓa ta yi gefe ta ce, "Allah duk ranar da za ka yi wata sai na gudu na bar gidanka, ba zan taɓa zama da kishiya ba." Ce na shige su, rufa mini asiri Nur, ai ke ce bargona, abin rufuwata. In ba ke sanyi zai dame ni har na zo na kamu da mura mai tsananin zafi. Nan take ta dawo gare shi ta rungume shi ta ce, "Ba zan taɓa barin ka ba, ba zan bar ka ba uncle na, in dai ka riƙe mini alƙawarin mu. Za mu zauna mu biyu ni da kai, ba na son kishiya uncle, ka sani kishiya ita ta wahalar min da mamina. Ita ta jefa min mahaifiyata cikin halin kunci, shi yasa nake tsoron kishiya, kishiya ita ta so salwantar da rayuwata." Rayuwar Nur da Muhammad rayuwa ce mai burgewa da ban sha'awa, yana tsananin kulawa da iyalinsa. Don haka Nur sai ta yi wani irin canjawa, ta ƙara kyau na ban mamaki, jikinta luwai-luwai ga taushi da laushi kamar wani atufa. Ta ciko, ta yi kyau, ta yi ɓulɓul, ta yi luwai-luwai, ta yi fresh kamar ka latsa jikinta jini ya fito. Haka Muhammad ya sake girma, ya cika, ya yi kyau, ya ƙara haiba da haske, ƙwarjininsa ya ƙara bayyana, ya zama ƙasaitacce, cikakken namiji ɗan gayu ɗan ƙwalisa. Islam kuwa ta kasance kyakkyawar yarinya ce mai ji da tashen kyau, a bar so ga kowa. Mama Allah Allah take yi ta ji ranar da Nur za ta yaye ta ta ɗauke yayanta. A san Daɗi ma a nan gidansa yake so a kawo renonta, don ya ƙwalla Faransa don son ya ga yarinyar nan ‘yarsa a gidansa, ga samarin gidansa yanzu babu kowa.
Yazid ma an kai shi Madina cikin 'yan uwansa Samir da Sabir sun da suka kusa gama karatunsu. Shi yasa yanzu gidan gaba ɗaya ya zama shiru daga Islam. Kullum hankalinsu na kan Islam. Idan ta wuni a gidan mama, to gobe gidan daɗi za ta wuni, sai dare a dada ita hannun ummanta da abbanta su kwana tare. Islam tana da shekara 1 da wata 2. Islam tana da shekara 1 da wata 2, wata 14 kenan. Lafiyayyen yarinya ne, tana da gudunta ko'ina. Kayan wasa kuwa, motoci, babura, kai kayan wasanta sai ka ɗauka wajen kasuwan sai da kayan wasan yara ne. A lokacin ne suka taho Kano saboda bikin 'yan biyu. Umma ta rungumi kyakkyawar jikarta Islam kamar ta mayar da ita ciki don so. Haka Abba da Dadi suka mayar da ita, su ma sun zo. Inna kuwa ta rasa inda za ta sa jikarta Islam. Wai 'yar Nur ce da jikanta Muhammad, Allah, Allah mai iko. Su Hassana suka dawo suka ga yadda Islam ta koma, suka ɗauke ta suna murna suka tare ɓangaren Nur. Muhammad shi ya yi wa Hassana da Usaina tsala-tsalan gado 'yan Dubai. Nur kuwa ita ta yi musu kayan kicin da abin da ya shafi komai da komai na haɗin su da kuma haɗin turaruka na ruwa da na wuta. Umma saboda murna an fito mata da 'yan biyunta yadda take so har kuka ta yi. Ana e gobe kamu Salima ta diro garin. Ta yi mamakin ganin yadda Nur ta canja, ta san dama can Nur mai kyau ce. Kyakkyawa ce, to amma canjawan da ta yi da gogewanta da ƙara wayewar da ta yi ya wuce tunanin Salima. Don Nur ta zama irin isassu, ƙosassu, wadatattun matan nan masu faɗa a ji, dole ne ka kiyaye ta domin babu fiskar raini a tare da ita. Su ‘yan biyu kuwa sun shigo, "Anti, za mu tafi salon, anti, za mu tafi salon, ki taho mu je don Allah." "Kai, ina zan fita uncle bai sani ba." "To uncle ki masa waya mana don Allah, ki nemi layin wayarsa mu tafi." Nan take ta nemi layin wayarsa bata samu ba. "Don Allah anti, ta so mu je kawai, idan ya dawo umma ta masa bayani." Ita ma tana son wankin kai dama, sai kawai ta shirya ta bi su, aka bar Islam a wajen umma. Tana fitowa daga cikin diraya za a mata ƙunshi sai suka ga an turo ƙofar salon da ƙarfi tamkar wadda za a balla. Muhammad ne suka gani ransa a ɓace kamar bai taɓa dariya ba. Su ‘yan biyu da Salimar kuwa da wasu ƙawayensu sai da suka tsorata. Nur kuwa ji ta kamar za ta saki fitsari a tsaye saboda yadda ta ga hargitsatsiya wargajajjiyar fiskan Muhammad. Bai yi wa kowa magana ba, ya damƙo hannun Nur ya finciko ta ya yi waje da ita. Ya buɗe mota ya danna ta ciki, bai mata magana ba sai da suka je gida. Tana fitowa ta nufi ɓangaren su Umma da gudu. Da ya daka mata tsawa da harara, a dole sai da ta biyo shi wajen su. Ta ƙi ƙarisawa cikin falon, ta tsaya a bakin falo. Ya shiga ya zauna kan kujera yana wani irin fitar da huci da furzar da huci kamar wani kumurcin maciji ko kububuwa. Ta tsorata da shi, gani take kamar dukanta zai yi, ta marerece, "Don Allah uncle ka yi haƙuri, ba zan kuma ba." Daga littafin Dare Ɗaya, littafin shahararriya fasihiya zakwakura Hadiza Salisu Sharif ta rubuto muku shi, ni ko naku ɗan Hamza na karanto muku shi. Da ya daka mata wata tsawa, ni kaina sai da wayan da ke hannuna ya faɗi saboda ni kaina sai da na razana. Hakan ne yasa kuka ji ni shiru. Wa ya baki izinin fita har zaki je ki shiga wani shago ki kwance kanki a wanke miki? Wuri ga hanyar maza suna wucewa suna kallon ki. Ta ce, "Uncle, gani ne kana kai ni a Abuja." Ya sake daka mata tsawa, "Nan Abuja ce, can ai gida ne, mata ne, kuma a idona zan zauna a falon ƙasa a miki aiki, ki zo mu tafi, shine za ki fita ba da izini na ba. Ki je ki shiga wani shago ki kwance kai, maza suna wucewa suna hango ku, kin haɗa kanki da 'yan mata saboda kin raina ni." "Ba haka ba ne uncle, dan Allah ka yi haƙuri." Ya yi banza da ita ya tashi ya shige ɗakinsa. Ta shigo falo ta zauna cikin jimami tana zaune, ba jimawa ba su Hassana suka shigo. "Yaya ya fita ne? To ki haƙuri ki tashi mu je mu kama shirin mu, kin ga yau ne kamo, kin san za a zo ɓangaren nan a cika kafin a fara tafiya." Ta ce, "Ni fa ku ƙyale ni, ba inda zan je." "Ba za ki je ba kuma, haba matar yaya, ya za ki haka, yaya ne ya hana ki?" Kafin ma ta yi magana ya fito daga ɗakin, ganinsa da suka yi ne da gudu suka saɓi takalman su suka yi waje suka yi cikin gida. Sun san ba wasa.
Biki ake yin sa na ƙawatuwa na gayu da 'yan ƙarya. Ana gobe ini ne su mami da mama suka iso. Murna a wajen Nur ba magana. An sha bidirin biki, su mami da mama suka kawo mata uwar gudumawa da saƙon maƙudan kuɗi daga hannun Daɗi. Ranar da aka kai amare washe gari su mama da mami suka tafi, Nur kuwa sai da suka ƙara sati ɗaya suka tafi. Watan Islam 18, amma kamar 'yar shekara 3 saboda wayonta, hanzari, kumari, kuzari, surutu. Kai in kana tare da ita ba za ka so ta matsa ba saboda shiga da ita. Ana saura sati 2 a yaye ta, mama ta sa aka wanke alkamanta mai kyau aka daka ta. Kullum sai an dama wa Nur kofi ɗaya na salala ta sha da garin alkama. Ta zuba mata madara ta shanye, haka aka rinƙa yi mata har sati 2 sannan aka yaye Islam. Mama ne ta ɗauki yayanta, Nur ta sha sabuwar ta sha kulawa. Daga nan ne Nur ta samo sabuwar rigar nono wacce take matse mata nononta sosai. Ko yaushe tana jikinta, sai dai idan za ta yi wanka ne ta cire. Tana gamawa sai ta canza ta sa wata wadda za ta matse mata nonuwanta sosai. Kwana 7 ta yi tana kwana da matsatsiyan bireziya wadda ke matse mata ƙirjinta. Kuma da zarar nonuwan nata sun cicciko saboda rashin shan da ba a yi ba, bata matse shi ba, sai ta samu sabuwar tsintsiyar laushi ta rinƙa sawa a ruwan sanyi. Ta rinƙa sa tsintsiyar laushin nan a ruwan sanyin nan tana yarfawa akan nonon nata in ta shiga wanka. Sai ta rinƙa samun sauƙin ciwo saboda ta yi yaye, kuma hakan yana taimakawa wadda ta yi yaye don gudun kada nono ya zube. Sai gashi kuwa cikin kwanaki 2 Nur ta warke daga ciwon nonon nan, ga nonuwan nan nata a tsaye ƙyam kamar balo-balo wadda aka hura musu iska, ba su da niyyar rankwafawa. Nan take kuwa aka sake mata shiri da dafa mata kaza da magunguna, tana amfani da turarukan matse gaba. Nan da nan ko sai ga Nur ta koma tamkar budurwa. Masha Allahu la quwwata illa billah. Muhammad ya rinka mamakin baiwa da ni'imar da Allah ya wa Nur ɗin shi, shi kaɗai yana ta sambatunsa da surutunsa na kalaman ƙauna. Nur hasken zuciyata, zan iya kasancewa da ke a kullum, bana gajiya da ke. Sai dai na tausaya miki na ƙyale ki ki huta saboda tsabagen ƙaunarki da take tasiri a raina. Nur, kin kafa bishiya mai yaɗo da jijiyoyi a cikin zuciyata. Anya kuwa bishiya mai yaɗo da jijiyoyi za ta iya zama ba tare da wadda ya dasa ta yana mata ban ruwa a kai ba? Nur, ki tallafa mini, ki ci gaba da riƙona, ki ci gaba da kula da ni, ki ci gaba da shayar da ni da daɗa zazzaƙan ni'imarki, don ba zan iya rayuwa babu ke ba daidai da sekon ɗaya. Rashin ki na sekon ɗaya zai iya lahantar da zuciyata na awanni, domin idan ta yi rashin ki za ta yi maraici na mai renon zuciyata. Zafin rabuwa da masoyi ya fi ciwo, zafinsa ya kasance ya fi wuta. Haƙiƙa na yi wa sauran maza wayo, na cika namiji mai sa'a, na zama namiji cikakke mai kambun so a cikin samari. Na yi babban dace da samun kyakkyawar mata ma'abociyar kyau da hankali da nutsuwa. Na yi babban nasara na sama wa ‘ya'yana uwa ta gari. Allah ya bar ni da ke Nur har ƙarshen rayuwata, hasken zuciyata. Nema Allah ya bar ni da ke Humaira ta, hasken zuciyata har ƙarshen rayuwata, ba zan manta da ke ba. Kai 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 kai, farin cikin masoyi. To ai wani kan ma dan tsoro ma ya kasa ma tsayawa ya yi budurwan. Nan take ta shiga wani farin ciki, ta rungumo shi sosai, tana ba shi kyakkyawar sumbata ta ko'ina. Ta ce, "Uncle, kada fa ka fasa mini kai, ka sa na rinƙa jiji da kai, na ɗauka kamar ni kaɗai ce mace ta duniya da na fi kowace mace dace da samun kyakkyawan miji kamili, mai nutsuwa, mai tunani, mai hangen nesa. Allah ya yi min dace da samun gwarzon miji mai cikar kamala da ƙwarjini da haiba. Kuma ina yi wa Allah godiya da na yi nasarar samun sama wa ‘ya'yana uba na gari." Tana sanye cikin wata santaleliya tsadaddiya tsararriyar shadda ɗinkin Ɗinkin bubu, ta yi kyau, fatarta ta yi fresh, ɗaukar ido take yi. Samir da Sabir suna zaune a gefenta suna ta lissafin fitar da zakka na wannan shekara. Yazid ya shigo, ɗan saurayi da shi, wadda a yanzu yaron ya yi wayo. Da yake tare da ‘'ya'yan hutu, ‘ya'yan hutu ne sun jiƙu da naira. Ke za ki ce yaron nan ya kai shekara 5, amma ko 3 bai cika ba. Sabir da Samir kuwa da suke ‘'yan shekara 15 ɗin nan, kai za ka yi tunanin sun haura 20. Suna karatunsu dukansu a ƙasar Lebanon. Shi dai yana sha'awar yaransa su taso cikin tarbiyya ta addinin Musulunci, shi yasa yake kai su manyan ƙasashe karatu na ƙasashen Larabawa, duk irin wadda Nur ta yi karatu ne. Hajjo ta samu ‘ya'yanta ‘yan uku, bayan Yazid tana da Abdulrashid da kuma Abdulsamad, sai kuma Auta wadda aka sa mata sunan Hajiya Babar Dadi, suke kiranta da Ilham. Ita kaɗai ce ta kasance mace a cikin ‘ya'yansu. Rayuwar Dadi ta yi kyau, ya ƙara samun kuɗi, ya daɗa ƙoshi da ƙosasshiyar lafiya. Ga kyawawan ‘ya'yansa guda shida, ji yake yi da su kamar ransa. Kowanne daga cikin ‘ya'ya shidan nan sai da ya danƙa masa kamfaninsa nasa mallakinsa, kowanne aka sa sunansa a kai. Haka ma Hajo sai da ya bata nata kamfaninta daban, kowa ana juya masa a cikin dangi da ‘yan uwa suna juya musu kafin yaran su gama karatunsu su girma a ba su ragamar abinsu. Nur kuwa rayuwarta ta fi ta kowa ma haskawa, saboda kullum tana cikin samun albarkar mahaifinta da danginta da ‘yan uwa da kuma abokan arziki. Don kullum babanta yana cikin sa mata albarka, don ya ce ta zame masa ɗaya tamkar da miliyon ba ma dubu ba. Tun tana yarinya take tallafa masa har kawo zuwa girmanta. Nur tana da ‘ya'ya uku yanzu a duniya. Islam ita ce babba, sai mai sunan babanta da suke kiran shi da Sayyid, sai kuma mai sunan Dadi da suke kiransa da Boy. Harkokinta da namijinta Muhammad sun ƙara miƙewa sun yi gaba. Nur ta kasance mace ce mai kyauta, duk wadda ta ji yana tare da wata matsala za ta taimaka masa. Duk lokacin zakka za su yi lissafi su fidda zakka su bayar. Ta kan maƙotansu suke farawa kafin su fitar waje. Tana bin ƙananan malamai na makarantun allo a tallafa musu da kuɗi da abinci da sutura. Za ta ba da wadataccen buhun abinci na shinkafa da kuma abubuwan girkawa. Ta nemo masu girki waɗanda za a riƙa biyan su saboda a girkawa almajirai abinci. Kamar yadda gwamnati take ɗaukar nauyin ciyar da 'yan bodi, to ita haka take ɗaukar nauyin ciyar da almajirai duk makarantar da ta sani. Duk inda makarantar almajirai take, to za ta sa a gina gida kusa da wurin, ta samu masu aiki ta ajiye a riƙa girki saboda girkawa almajiran nan abinci. Nur bata manta da rigarsu ƙauyensu ba, ta sa an gyara musu, an sa musu titi, an kai musu wutar lantarki da ruwan famfo. Ga makarantu da aka gina ta ko'ina ya wadaci garin, yaran riga duk suna samun ilimi, sun daina yawon gaɗa da talle a titi da tallen nono. Gidan mahaifinta wadda Zuwaira take ciki ta ƙi fita, ta sa an gyara gidan kamar a Turai. An fitar ma Zuwaira ɓangaren ta iya gun da take, ragowar ɓangaren an gyara shi an kulle, a nan suke sauka in sun je don suna zuwa jin buƙatar mutanen rigarsu. Nur kuwa ita ta ba da kwangilar ginin wani ƙerarren gida a nan kusa da su a Abuja. Ana gamawa kuwa ta ce ta mallaka wa Inna kakarsu Muhammad, don ba za ta taɓa mantawa da taimako da alherin da ta yi mata ba. Inna murna har da kukan daɗi ta yi, ta ce ina sai dai su tattara su koma can gaba ɗayansu da ɗanta Abba. Umma ma an tare a sabon gida a Abuja. Hassana da Usaina Mahmud suka ce lallai mutum ba abin rainawa ba ne, mutum ba abin wulaƙantawa ba ne, mutum ba abin tozartawa ba ne. Yau dai ga Allah ya yi ikonsa ya mayar da Nur wadda suke wulaƙantawa, suka ɗauke ta ‘yar ƙauye, ‘yar riga, suka ci mutuncinta. Yau ga yadda Allah ya mayar da ita a ƙarƙashinta suke ci. Wannan kenan, lallai haka yake, kamar yadda Allah ya karrama Ya mutunta, ya ɗaukaka darajar ɗan adam, ya fifita shi saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam mai tarin mabiya. Allah ya karrama ɗan adam. To babu kyau a wulaƙanta ɗan adam ko ya yake. Wannan kenan. Nan shine ƙarshen littafinmu, littafin Dare Ɗaya, littafin Anti Hadiza Salisu Sharif, tare da ni naku ɗan Hamza, mai faɗakar da ku, ilmantarwa, nishaɗantarwa, gami da wa'azantarwa, tare da taimakon ƙaramarsu, babbansu, da kuma hajiyata, gimbiyata, sarauniya
Humaira.
Ba zan manta da kai ba, magajin Malam ɗan Dini, angon tafi su tafi sauran mata, amma ban da Humaira na. Kai ma Abubakar Sadiq namiji, gaisuwan na nan, tare da kuma Khalid Dambazau, kai ma gaisuwan na nan. Ba zan manta da kai ba, sai kuma Fatima M Bello tare da abokin rayuwarta, ƙawa ta gari, tare da SM wato Salis, kai ma na gaishe ka. Ba zan manta da ke ba, Zainab Z, tare da kuma amarya Muslihat, fatan alkhairi. Allah ya ba da zaman lafiya da zuri'a ta gari. Barka da shan ruwa, barka da shigowar mu wannan wata na Ramadan mai albarka. Bisa iko da yardan Ubangiji, yau mun kai azumi 3 ga Ramadan. To yan uwa, mu dage, Ramadan zai mana bankwana kamar yadda muke lissafi saura nawa Ramadan. To yau dai gashi bisa iko da yarda na Ubangiji an kai 3 ga Ramadan. Don haka yan uwa, mu dage da addu'a da kuma abin da ya kamata. Ramadan zai mana bankwana kamar yau. Allah ya sa mu dace, Allah ya amshi ibadunmu, Allah ya shirye mu, Allah kuma ya sa muna cikin ‘yantattun bayansa wadda zai ‘yantar a wannan wata na Ramadan. Allah ya sa mu dace, Allah ya sada mu da annabinsa, annabin rahama, shugabanmu, farkon ƙaga ƙarshen aike, mai cetonmu ranar tsayuwa, Muhammadun Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai mun haɗu a sabon labarinmu na Hafi Ramadan mai taken Mafarin Lamarin, tare da ni naku ɗan Hamza, mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe.